Assalamu alaikum. ‘Yan uwana maza, wannan karan abin naku ne. Wannan maganin da kuke gani na mazan da gabansu ya ƙanƙance ne ya koma ɗan ƙarami. Ƙarami sosai fa, wasu mazan gabansu ya ƙanƙance ya koma ɗan ƙarami. To amma da yardar Ubangiji, in dai za ka lazumci amfani da wannan magani namu, gabanka zai yi girma. Zai dawo irin na kowane namiji da Allah ya halicce shi. Zai yi tsawo. Idan ba ka daɗewa a gurin saduwa da iyalinka, nan ma in dai kana amfani da shi, za ka daɗe kana biya ma iyalinka buƙatarka cikin kwanciyar hankali da nishaɗi. Maza da yawa gabansu ya ƙanƙance ya koma ɗan ƙarami, kuma mafi yawanci wasu sanyi ne yake haddasa musu da irin wa'innan abubuwan. To amma in dai za ka lizimci amfani da wannan maganin, ingantaccen magani ne. In dai ka yi amfani da wannan maganin, da yardar Ubangiji, idan gabanka ƙarami ne, to da yardar Ubangiji in dai za ka yi amfani da shi zai ƙara tsawo ya ƙara girma. In dai kana amfani da wannan maganin, duk namijin da gaban shi ya ƙanƙance ya koma ƙarami, to in dai zai yi amfani da wannan maganin, da yardar Ubangiji gaban shi zai ƙara girma kuma zai daɗe yana biya ma iyalin shi buƙata cikin kwanciyar hankali da walwala. To ya kamata idan ka san kana da wannan lalura ta ƙanƙancewar gaba, ka tashi da sauri domin ka nemi wannan ingantaccen maganin domin iyalinka ta daina maka wani gani-gani. Ka nemi wannan maganin ta lambobin waya kamar haka a duk inda kake a faɗin duniya. Idan ka kira mu ta wa'innan lambobin, maganin ka zai zo ya same ka har inda kake a farashi mai sauƙi.